Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضي. Ubangiji yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yayi haƙuri, abin da ya sa mu halakar da su ba har waɗannan miyagun maganganu da jafa'i da suke maka, kowane mutum mun ɗiba masa lokacinsa ne, in lokacinsa bai ƙare ba ba zai mutu ba. Kowace al'umma tana da lokacin da muka ɗiba mata, in lokacin da bai ƙare ba ba za mu halakar da ita ba. Kai haƙuri, fasbir, kai haƙuri alama ya ƙuluna akan maganganun banza da suke faɗi, duk kai haƙuri ya rasulullahi. Za a faɗi maganganu wasu daga cikin maganganun nan gaba kaɗan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa law kana sabru rajulan lakana rajulan karima. Wato haƙuri babban abu ne, da haƙuri mutum ne kai da an ga mutum da yawan kyauta. Saboda haka ana umurtar mu da haƙuri. Akwai sura musamman wanda Allah ya saukar da ita, yana ce bismillahir rahmanir rahim wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Duk dan adam yana cikin asara sai dai in yana da imani, yana da kyakkyawan aiki, yana yi wa kansa wa'azi da yayi haƙuri, yana yi wa kansa wa'azi da ya riƙe gaskiya, kuma yana yi wa wani cewa ka riƙe gaskiya wani, ka riƙe gaskiya wani, ka yi haƙuri wani, ka yi haƙuri wani. To waɗannan abubuwa su suke raba mutum da asara bayan Ubangiji ya rantse. Saboda haka mutum ya yi haƙuri, ya aikata farilla, ya yi haƙuri, ya nisanci haramun, ya yi haƙuri da ƙaddara, ya yi haƙuri da zama da jama'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani na cewa ma kana sabru fi shay'in illa zanahu wa ma nuzi'a min shay'in illa shanahu, aw kama qala ma za ma'anahu. Duk inda aka sa haƙuri sai ya gyara wuri, duk inda aka cire haƙuri sai wuri ya ɓaci. Fasbir ala ma yaquluna wa sabbi bihamdi rabbika, kai ta tasbihi tare da godiyan Allah ubangijinka, kamar yadda ka je an umurci Musa tun daga farko aka ce wa aqimis salata li zikri, kuma bayan yayi roƙo ya ce kai na sabbiya kasiran wa nazkuraka kasiran inna kunta bina basiran, maganar tasbihi da zikiri dai. Wa sabbi bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, kamun rana ta fito akwai sallan asubahi, wato rana in za ta fito kamun awa guda ake yin sallan asubahi take wajaba, awa guda kamun rana ta fito. Idan mutum ya duba agogonsa lokacin da rana ta fito, to gobe da asuba in saura awa ɗaya ta fito to lokacin sallah ya wajaba kenan, alal aqal, alal aksar kuma awa ɗaya da kwata. Wa qabla ghurubiha, ha kuma kai haƙuri kai sallah kamun rana ta faɗi. Kamun rana ta faɗi shine sallan azhar da sallan la'asar. To mai shiga musulunci, bismillah, kai haka da hannunka. Kana jin Hausa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Translation wannan larabci da ka faɗa, ka ce ka tabbata tun daga zuciyarka har bakinka Allah shi kaɗai ne, shine Allah ubangijinmu, shi yayi ƙasa, shi yayi sama, shi yayi komai, kowa shine mai komai da kowa, kuma shine ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bawansa ne, manzonsa ne. Kuma kace ka tabbata Yesu wato annabi Isa ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, Allah ba shi da lam yalid wa lam yulad. Yadda Allah ya halicce annabi Adam ba uwa ba uba, ya halicci Hawwa tana da uba ba uwa, ya halicci annabi Isa yana da uwa ba shi da uba, mu kuma ya halicce muna da uwa muna da uba. Kuma ruhun da Allah ya jefa a cikin Maryamu ta haifi Isa, irin wannan ruhun ne Allah yake jefa a uwar kowane mutum daga cikin mu. Kowane mutum ba babansa ne yake jefa ruhi a cikin uwarsa ba, Allah ne yake jefa ruhin. Ka tabbata abin da ka faɗa ka yarda da shi? Ka ce to ka ce alhamdulillah ka zama musulmi.
Masha Allah, muna maka murna yau ka zama musulmi dan uwan kowane musulmi a duniya. Za ka yi wanka, akwai sallah biyar kullum, za ka kame bakinka in rana ta faɗi kai niyya za mu karasa wannan azumi tare da kai. Allah baka dukiya ka fidda zakka, Allah baka dama ka je haji. Kuma duk abin da musulmi ba sa yi ba shi da kyau a wurin su, tun daga yau kai ma ya zama mummuna a wurinka, kamar cin naman alade, kamar shan giya, kamar cin mushe, kamar kwana da matan banza, duk waɗannan sun koru gare ka tunda kana musulmi. Alhamdulillah, muna maka murna. Za ka yi wanka, ka tambayi mutane yadda za ka rinka sallah da alwala duka. To irin wannan wanka in ka kwanta da matarka yadda mata suke kwana da maza, to dole sai an sake wannan wanka, ana kiransa wankan janaba. Sannan a sake alwala a yi sallah. Mene sunan ka na da? Simoni. To yanzu ko wani suna kake suna musulmi? Ka Malam Misbah, sannan Malam Misbah, muna yi maka murna Malam Misbah. A kawo masa abin riga bashi, kaje ka dinka riga. Wa sabbihi bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Kai tasbihi, kai sallah kamun rana ta fito da awa guda, asubahi kenan. Wa qabla ghurubiha, kuma kamun rana ta faɗi akwai sallah azhar da la'asar. Wa min ana'il layli, haka kuma cikin sa'o'in dare akwai wasu salloli, su ne sallan magariba da sallan isha'i, dukkan su a cikin bayan rana ta faɗi suke. Wa min ana'il layli fasabbih, nan ma sai kai sallah, kuma kai qiyamul layli. Kai ya Rasulullahi, kai qiyamul layli a wurinka wajibi ne, mu kuma al'ummarka a wurin mu sunna ne. Wa min ana'il layli fasabbih wa atrafan nahari, in kana yin haka la'allaka tarda, Allah zai baka duk abin da kake so sai ka ce ya ishe ka. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. In kana yin sallah biyar, duk mai yin sallah biyar yana kulawa da sallah, to Allah zai rufa masa asiri, Allah zai bashi duk abin da yake nema. Kamar abin da muka wuto can baya cewa wa man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Duk wanda ya kauda kai gabarin zikirina, gabarin yi mini ibada, to tun daga duniya zai gamu da rayuwa mai muni. To gashi nan Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula da sallah da shi da al'ummarsa. In sun kula da sallah tun daga duniya, Allah zai inda zai ishe su, kuma a lahira Allah zai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ceto, sai ya ce ya ishe shi. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا منهم زهرة الحياة الدنيا.
ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا. Ya Rasulullah, kar ka sa ido kana kallon wasu mutane wanda muka ba su jin daɗi a duniya, muka ba su mulki komi ya isa har ya saura, muka ba su dukiya komi ya isa har ya saura. Kar ka damu idonka da kallon waɗannan mutane. Fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum, innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayatid dunya wa tazhaqa anfusuhum kafiruna. Kada dukiyoyinsu da yawan ƴaƴansu da mulkinsu ya ƙayatar da kai har ka yi sha'awar wannan abin. A'a, mun ba su wannan zai zame musu fitina, fitina tun daga duniya, a lahira kuma ya zame musu kayan azaba. Wala tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan minhum, abubuwa iri iri daga cikin su mutanen muka ba su abubuwa iri iri, zahratal hayatid dunya, wannan kaman fure ne, fure ne na rayuwar duniya. Fure abin da ake nema bayan furen ya faɗi a samu ƙwayar da za a ci, amma fure ba shine abin buƙata ba, abin kallo ne shi, wannan fure na kallo ne. Wato abin da zai faru bayan furen shi ake nema.
لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى.
Linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Wato muna ba su wannan ne don mu jarrabe su, mu hana su kwanciyar hankali tun daga ba kwanciyar hankali, a kwana ba bacci, ana ta tunani, gari ya waye kuma a tashi cikin aiki kullum haka, a cikin fitina, cikin tashin hankali. Wa rizqu rabbika, arzikin da Allah Ubangijinka zai baka, khairun shine mafifici, wa abqa shi yafi wanzuwa. Wato arziki kamar yadda hadisi yake faɗi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Zaid bin Sabit ya rawaita, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana hammuhu dunya farraqa Allahu alaihi amrahu wa ja'ala faqrahu bayna aynayhi wa la yatihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu, wa man kanat niyyatuhu al-akhirah jama'a Allahu amrahu wa ja'ala ghinahu fi qalbihi wa tatihi ad-dunya wa hiya raghima. Ke duk mutumin da ya sa duniya kurum a gaba, to shikenan sai mu cusa masa rashin kwanciyar hankali cikin zuciyarsa, mu sa masa talauci a idonsa, duk abin da ya gani sai ya rena, duk abin da ya gani ya samu ko ya rena gaba gaba dai, mu sanya masa talauci a cikin idonsa, kuma mu watsa masa sha'aninsa, sai ya gani kamar zai kama sai abin ya watse, sai ya gani kamar zai tara abin ya watse, mu watsa masa sha'aninsa. Kuma duniyar da yake nema din komi wahalarsa ba abin da za a ba shi wanda aka rubuta masa. Idan ko mutum ya sa sha'anin lahira a gaba, balle ma abin da fi lahira Allah kenan. Idan mutum ya sa lahira a gaban ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, To sai mu ne za mu gyara masa lamarinsa, mu sanya masa wadata a zuciyarsa, kuma duniyar dolenta sai ta zo ta bi shi. Shin me ake da nufi da duniya ne? Abin da ake nufi da duniya, abin da za ka haɗiya da abin da zai haɗiye ka, iyakan duniya kenan. Abin da za ka haɗiya da abin da zai haɗiye ka ya zama ba kewa, ba ba kowa ba. Kana da abin da za ka haɗiya, kana da abin da zai haɗiye ka, ba kewa, amma ba ba kowa ba. Kana da abin da za ka haɗiya, ruwan sha da abin sha da abinci. Kana da abin da zai haɗiye ka, tufafi, ɗaki, gida, gari. Ko wani abin ya zama ba cikin kewa ba, ba a cikin kewa ba, kar ka samu wannan abin ya zama ba kowa, a'a ba kewa ne. In ka samu abin da zaka haɗiya, ka samu abin da zai haɗiye ka, ba kewa, shikenan duniya ta ƙare. Komai mutum ya samu a duniya ba zai wuce wannan ba. Abin da zai haɗiya da abin da zai haɗiya maganin kewa, mata da ƴaƴa kenan, da abokan zama. A wata rana wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, kai min addu'a talauci ya dame ni, kai min addu'a talauci ya dame ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, alaka baitun ta'awi ilaihi, kana da ɗakin kwana? Ce ina da shi ya Rasulullahi. Ashe kai ba matalauci ba ne. Alaka zawjatun ta'awi ilaiha, kana da mace wadda zaka kwana da ita a ɗakin? Yace ina da ita ya Rasulullahi. Ashe kai mai dukiya ne. Kuna da yaro mai ɗaukar ruwa da itace? Muna da shi ya Rasulullahi. Ashe kai sarki ne ma. Bai aka duniya kenan ba, abin da zaka ci da inda zaka kwanta da abokiyar zama da wanda zai maka aiki shikenan. Inda ya kauce wannan, to in Allah ya sanya maka dangana a cikin wannan shikenan, komai lafiya lau. Da za a tara ko menene kuma komai yawansa, idon ka na gaba, talauci ya cika idon, ya cika zuciyar, komai ba zai ishe ka ba, hutu kuma. Saboda haka mutane a mai da hankali a haɗa sha'anin Allah da neman sha'anin duniya. Gaskiya ne mutum ba zai rayu ba sai ya samu abin da zai ci da abin da zai sha da inda zai kwanta, amma kuma kar a zarme a nemi abin a cikin haramun, kuma kar a zarme a koma ga Allah, komai sai ya kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana idza hazabahu amrun ba da ila salah, in wata damuwa ta same shi ko da iyalansa ya ce jama'a ku tashi mu yi sallah. Idan an yi sallah nan sai Allah ya warware abin sallallahu alaihi wasallam. Wa la tamuddanna ilayka ila ma matana bi azwaja minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fi wa rizqu rabbika, arzikin da Ubangijinka zai baka khairun shi yafi, wa abqa kuma shi yafi dawwama. Wato an umurci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ce masa ya kula da sallah, ya kula da tasbih, ya kula da zikirin Allah, kar ya ja idonsa zuwa ga abubuwa da Allah ya baiwa mutanen duniya, harkar duniyarsu. Abinda Allah ya bashi shi yafi wanzuwa. Amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran dukiyar ta zo da yawa duka ya rarrabar gaba ɗaya. Kuma wani abu ya saura sai ce kai, abinda na rage nan ya hana ni jin daɗin sallah, bari in je in rabar da shi tukuna, sallallahu alaihi wasallam. Wata rana kuma zauna ma ba abincin a gida. Wata rana sallallahu alaihi wasallama babu abincin a gida, ya shiga ya tambaye su an samu wani abu dai? Sai Allah ya rasu har yanzu dai. A jima a jima ya sake shiga, yaya dai an samu wani abu dai? Ai har yanzu ya Rasulullahi. To har hali dai ya canja, sai ya sake shiga, an samu wani abu dai? Ce ai Usmanu ya zo ya kawo mana gari, ya kawo mana mai, ya kawo mana, ya koma mai ɗebo mana masa da dabino. Annabi ya ɗaga hannu ce Allah, Allahumma inni raditu an Usman farda anhu, Allah daga yanzu na yarda da Usman, Allah kai ma ka yarda da shi. To haka wani lokaci a zauna babu abin ko Allah shi annabi bai damu ba, saboda haka Allah da shi sallallahu alaihi wasallam. Wa rizqu rabbi khairun abqa, arzikin Allah Ubangijinka shine mafi fici, shine mafi wanzuwa. Kuma wani lokaci zaka samu ya hada ado wanda in an sai da raƙumi 19 ba zai sai adam ba, kayan adon ba, sallallahu alaihi wasallam.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. Kada ka manta ya Rasulullahi, cikin tarihin annabawa da muke yi mun gaya maka tarihin babanka. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. Wato ka ɗauki halayen annaba duk gaba ke ɗaya mun danka mun miƙa maka. Wa mur ahlaka bis salati, ka umurci iyalanka da jama'arka da al'ummarka da sallah. Har ran da zai bar duniya ƙarshen maganganu zai ce as-salata as-sala, jama'a sallah sallah fa, as-salata as-sala, jama'a sallah sallah fa, kamar yadda Allah Ubangiji ya umurce shi. Wa amurka umurci ahlaka, iyalan gidanka da jama'arka da al'ummarka gabaki ɗaya daga yanzu har tashin duniya, domin dukkan mu gabaki ɗaya har tashin duniya mu iyalansa ne sallallahu alaihi wasallama, shine yake ba mu umurni mu bi. Wastabir alaiha, kuma ka jure kai haƙuri akan kulawa da sallan nan. Zan nanata Maganan waɗansu mutane wanda suke wasa da sallah amma wai su ƴan ɗariƙa ne, wai sun kai wani makami, to ƙarya suke yi, sun samu makamin shedan. Duk wani wanda yake wasa da sallah akan wai shi ɗan ɗariƙa ne, ko da baya miyagun ayyuka da muke samun labari a wurin waɗansu na wasa da matan mutane, to wannan ya riga ya halaka. Ba ruwan ɗariƙar Tijjaniya da shi, ba ruwan Shehu Tijjani da shi, ba ruwan Shehu Ibrahim da shi, balle fa Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya kawo shari'a, wanda aka umarce wa muralaka bis salati wastabir alaiha, wanda yake aka ce masa aqimu salata wa atu zakka, wanda aka saukar masa wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, ko kusa da zina kar ku yi, in ji Allah yana gaya mana, ko kusa da zina kar ku yi. Zina mugun abu ne, mugun hanya ne, kusa da tsafi yake. Kullum an ambaci zina sai a kawo maganar tsafi da kisan kai a hada su kusa da juna. To duk mutumin da yake halatta wa kansa barin sallah, yana halatta wa kansa wasa da matan banza, amma ce shi dan dariƙa ne, mutum Shehu Ibrahim, ƙarya yake wa Shehu Ibrahim, ba ruwan Shehu Ibrahim da shi, ba ruwan Shehu Ibrahim da shi, ba ruwan Shehu Tijjani da shi. Shehu Ibrahim dai da shi muka rayu, mun san halayensa, mun san duk yadda yake, mun san maganganunsa, mun san abubuwan da ya faɗi. Shehu Tijjani ko mun tadda abubuwan da ya rubuta, ya ce duk in kun ji magana ta fito daga gare ni ku auna da littafin Allah da maganganun Allah, in yayi daidai na faɗa, in bai daidai ku jefar, ban faɗa ba. Shine Shehu Ibrahim yake to Shehu Tijjani mu ya ce mu yi ilimi kenan. In mutum bai da ilimi yaushe zai iya auna tsakanin kitabu wa sunna? Wa mur ahlaka bis salati wastabir alaiha, kai haƙuri, kallafa kanka haƙuri. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquka, ba mu kallafa maka neman abincin da zaka ci ba ko abin da iyalanka za su ci ba. Nahnu narzuquka, mu ne za mu ciyar da kai ya Rasulullahi. Kamar yadda ke faɗa mana sauran mu ma, nahnu narzuqukum wa iyyahum, da ku da ƴaƴanku duk ni nake ba ku abinci, haka Allah yake gaya mana. Nan kuma da ce wa muralaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka, mu za mu baka abinci. Wal aqibatu, kyakkyawan ƙarshe, littaqwa, ya tabbata ga masu tsoron Allah. Wato tsoron Allah shi ke kawo dukkan abubuwa masu kyau na duniya da na lahira, musamman kyakkyawar makoma. Wal aqibatu littaqwa. Anan malamai sun ce kada ka ji Allah ya ce manzon Allah ya kula da sallah, ya umurci iyalansa da mutanensa, kar ya damu da maganar neman abinci, Allah zai bashi abinci. Ka zauna ka ce ai tunda Allah ya ce in an yi sallah zai kawo abinci. A'a, wabtagu min fadlillahi, Allah ne ya ce ku fita ku nemi abinci, ku fita ku nemi falalan Allah. Kar ka kai ta sallah kana zaune. Watan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum kullum ya same shi a masallaci, kullum ya same masallaci yana ibada. Sai Annabi ya tambaye shi, ce kai kullum kai a masallaci nake ganin ka kana ibada, wa yake baka abinci ne? Yace ai ina dan uwana shi yake bani abinci. Yace huwa a'badu minka, to dan uwan naka ya fi ka ibada. Wanda zai je neman abinci lokacin sallah ya dawo ya sallah, to ya fi wanda ya makale wa masallaci ba ruwansa neman abinci sai an nemo a bashi. A'a, ba ce haka ba. Wai misalin sa kamar dai a baka amarya mai kyau wadda kake so a sa ta a ɗakin ka, shikenan ka zo kai ta zama da ita saboda son ta, baka so ka fita balle ka barta. Yaya zaman zai yi? Baka so ka fita balle ka barta, kullum kana zaune a ɗakin ne kana ganin ta. Yaya zaman zai yi nan gaba in abincin ta ya kare? To saboda haka kar ka zauna a masallaci ka je kai ka tare kenan wajen Allah, je ka wajen neman abincin ma Allah yana wurin, ko ina Allah yana nan. Ka riƙa barin istighfari wajen neman abinci ko salatin annabi ko la ilaha illa, duk inda kana tare da Allah. Wannan wal aqibatu, ƙarshe mai kyau, littaqwa, ya tabbata ga masu tsoron Allah, ya tabbata a cikin tsoron Allah.
وقالوا لولا ياتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى.
وقالوا لولا ياتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى. A cikin maganganun da muka ce kai fa sai alama ya quluna din irin wannan kenan. Wa qalu, sukan ce laula yatina bi ayatin min rabbih, in shi manzo ne, ai ya ce annabawa sukan zo da abubuwan mamaki, kamar sandan Annabi Musa, kamar naqatu salihin, kamar raye matattu wajen Annabi Isa, kamar kukkugar da ruwa wajen Annabi Musa. To shi don menene ba zai kawo mana wani abun mamakin da za mu tabbata shi ma manzon Allah ne kamar ƴan uwansa ba? Shi ne Ubangiji yake faɗa musu awalam ta'tihim bayyinatu fi sufi lula. Yanzu wannan alqur'anin wanda shine hujjar littattafan farko duka, duk littattafan farko shine muhaimin alaihi wa muhaiminan alaihi, shine awalam fi anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim. Da suka ce laula yatina bi ayatin, Ubangiji ce awalam ta'tihim bayyinatu fi sufi lula. Wannan alqur'anin don Allah bai isa mu'jiza ba? Mutumin da tunda aka haife shi bai taɓa zuwa makaranta ba, bai taɓa yin bakon malami ba, kuma garin su jahilai ne ba malamai ba, har annabi shekara 40 ɗin duk Makka ba wanda ya iya rubutu sai mutum 17.
Kuma sai mutumin nan bayan ya kai shekara 40 ya kira mutane, ku zo, duk abin da na faɗa in tun da yake ku kun iya rubutu, shi fa har yanzu nan baya rubutu, sallallahu alaihi wasallam. Ku zo, duk abin da na faɗa ku rubuta. Ana rubutawa, a rubuta abubuwan da tun ba halicci sama ba, yaya aka yi aka halicci sama, ya aka yi aka halicci ƙasa, ya aka yi aka halicci abin da yake tsakani. A antum ashaddu nami sama banaha rafa'a samkaha fasawaha wa aqtasha laylaha wa akhraja duhaha wa arda ba'da zalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha. Ya ta faɗin abubuwa yadda aka yi sama, yadda aka yi ƙasa, yadda aka yi ruwa, yadda aka yi duwatsu, yadda aka yi Adam, yadda aka yi komai da komai. A faɗa a rubuta, sannan a sifanta Allah da sifofin da suka dace da shi. Sannan kawo labarai bayan halittan Adam da yadda ya yi da Iblis, da yadda ya da mala'iku, da yadda ya zauna a aljanna, da yadda abin da ya faru ya fito daga aljanna, da yadda aka so ma samun ciki a duniya, da yadda aka so ma aihuwa, da yadda aka so mutuwa, duk ya ba da labari. Kuma ya ɗauki kissoshin annaba filla filla filla. Wani annabin ma sai ya faɗa maka shekaru nawa yayi a cikin mutanensa, alfa sanatin illa 50 aman fa akadhahum tufanu hum zalimun. Sannan ya bi ya ba da tarihin komai da komai da komai da komai. Sannan ya shiga cikin yadda ake kera ɗan adam a cikin uwarsa, ya faɗa maka duk yadda aka yi. Sannan ya gaya maka komai da komai, har tashin duniya, har yadda ake mutuwa, har yadda ake tashi, har yadda ake hisabi, har yadda ake zuwa aljanna Allah ya sa da mu, har yadda ake zuwa wuta Allah ya kiyaye mu, har abin da zai faru cikin wuta Allah ya kiyaye mu, har abin da zai faru cikin aljanna, duk annabi yana faɗi, har zuwa fadan Allah duk yana faɗi. Kai jama'a, mutumin nan in ba manzon Allah ba ne, ina ya samu waɗannan abubuwan mamaki duka? Wannan kurun bai isa abin mamaki ba. Awalam ta'tihim bayyinatu ma fi suhufi lula. Yanzu wannan hujjan nan Alqur'ani da take kawo labaran mutan da da littattafansu bai ishe su ba? Ma fi suhufi, abin da yake cikin littattafan mutan da, ai ya ishe su.
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا، لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى.
وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. To, da mun musu azaba ne tun ba mu aiko ka ka zo ka yi gargaɗi ba, ka yi wa'azi ba, domin na sa ka yi gargaɗi kamar yadda na sa waɗancan annabawa suka yi ta gargaɗi, wa anzirhum yawmal hasrati iz qudiya al-amru hum fi ghaflatin wa hum la yu'minuna. Na gaya maka yadda ka gaya musu duk ka gaya, da an yi wannan ne aka je lahira tun ban aiko ba, in na sa su azaba za ce, ya Allah Ubangiji, me muka yi za ka sa mu azaba? Idan wani abu ne wanda kake so mu yi ko wani abu ne wanda kake so mu bari, me yasa baka aiko wani manzo ya gaya mana tun daga duniya ba? Abin da kace ayi ayi, abin da kace a bari a bari. Amma kurum da zuwan mu lahira ka ɗebe mu ka zuba a wuta, muna ganin wasu ka ɗiba ka sa su aljanna. To don kar su faɗi wannan ne, shi yasa na aiki manzanni a wurin al'ummatai da suka wuce, kai ma na aiki cikin waɗannan mutane, ka zo kai musu gargaɗi, kai musu bayanin lahira, kai musu bayanin abin da yake faruwa, kai musu bayanin sharrin dodo, kai musu bayanin girman Allah mahalicci. Kar a je lahira ce, rabbana, ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, dan me yasa baka aiki manzanni, manzo ya je wajen mu ya mana gargaɗi ba? Fa nattabi ayatika, in ya zo ya mana gargaɗi za mu bi umurninka na cikin ayoyinka, wurin da aka ce a yi za mu yi, wurin da aka ce a bari za mu bari. Min qabli an nazilla, tun gabanin wannan tasku, wannan wulakanci, wa nakhza, tun gabanin wannan wulakanci da wannan tasku da wannan jin kunya ya kunya tun daga duniya, kuma a lahira za su samu azaba. An dai riga an aiko manzanni, sun zo sun faɗi hujja, dukan hanzari ya ƙare, ba wani wanda yake da hanzari a yanzu. A yanzu dai duk duniyan nan ba mutumin da ya saura wanda bai san Allah ya aiko Annabi Muhammadu ba, sallallahu alaihi wasallam, ko ba wanda bai san Alƙur'anin nan gaskiya ne ba, ko ba wanda bai san Annabi ɗin nan an aiko shi akan duk duniya ne ba, ko ba wanda bai san addinin da yake riƙe da shi addinin annabawa ne, kamar addinin Jews ko addinin Nasara, addinai ne na annabawa wanda Allah ya aiko su, amma kuma zamanin su ya wuce, kamar dai tsohon kuɗi ne. Duk wanda yake mai hankali ya san haka aka yi. Domin shi wannan Alƙur'ani ba yadda za a yi mutum ya ce ya yarda da Allah, ya yarda da lahira, amma ya kafirce Qur'ani a ce gaskiyarsa. Ta ina? Yanzu su mutanen da suke cewa sun ci gaba ɗin nan za su kawo mana wani mutum ko a Ingila, ko a Amerika, ko a Faransa, Ko kuma ƙasashen gabar ko kuma ƙasashen arewa, kudu, su kawo wani mutum ga tarihinsa bai taɓa shiga kowace irin makaranta ba, bai yi nazare ba, bai firamare ba, balle je sakandare, balle je koleji, balle je jami'a, amma ya fi kowane mutum ilimi. Duk abin da ka tambaye zai faɗa maka kuma ko rubutu bai iya ba. Amma masu rubutu gashi ya ba su shifta sun rubuta littafi gashi nan duk da kake ji ɗin nan masu yawa hadisi dubbai ɗin daga wannan ma ga dan wannan duk wannan ya haddace Qur'ani gaba ɗaya yana da shekara 6 da wata 2. Wannan duka tsohon ma'addata ne dukkan su nan sun da haddacewa. To mu'jiza kenan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da karamar Shehu Tijjani da addu'ar Shehu Ibrahim da ke so. Saboda haka duk wanda yake bai san Alqur'ani gaskiya ne ba ya gani ya nemo mana wani littafi mai shafi 700 ko fiye da 700 amma mai shekara bai kai shekara 7 ba ya haddace, babu sai Alqur'ani. To alhamdulillah. Awalam ta'tim bayyatu fi sufil ula ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. Don kada su ce rabbana ya Ubangijinmu laula arsalta ilaina rasulan, me yasa baka aiki manzo ya zo ya gaya mana ayoyinka ba tun gabanin ba wulakantar da mu ba, tun gabanin ba mu ji wannan irin kunya ba.
قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. قل يا رسول الله كجاء مسو كل متربص da mu da ku duka muna sauraro, kulin taziru inna muntazirun. To muna sauraro da mu da muka ce Allah gaskiya ne, annabi gaskiya ne, alqur'ani gaskiya ne, musulunci gaskiya ne, da wanda suka ce ƙarya ne, da mu da su kowa yana sauraro. Mutarabbisun fatarabbasu, ku saurara ku ga abin da zai faru. Ya ƴan uwana musulmi, Allah ya ce da mu da su duk kowa ya saurara ya ga abin da zai faru. To mu da muka ce Allah gaskiya ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaskiya ne, alqur'anin sa gaskiya ne, musulunci gaskiya ne, shari'ar musulunci gaskiya ne, da wanda suka ce wa'annan abubuwa duk ba gaskiya ba ne, Allah ce mu saurara da mu da su mu ga ƙarshen wannan mu daga kowannen mu daga ciki. Kul kullum mutarabbisun fatarabbasu fasatalamuna, da sannu za ku san man ashabu sirati sawiyyi, su wane ne suke kan hanya madaidaiciya, hanya ta gaskiya, wa man ihtada, su wane ne waɗanda suke kan hanyar shiriya. Da sannu za a gane wanda suke kan hanyar shiriya da wanda suke kan hanyar bata. Hanyar shiriya ita ce hanyar musulunci, hanyar musulunci ita ce shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci ta ƙunshi abubuwa kamar yadda muka faɗi kwanan baya. A kowane abu in ana yin sa ya kamata a riƙa yin maganganu a cikinsa. Shari'ar musulunci abubuwa ne wanda suka zama haƙƙin Allah da haƙƙin bayin Allah, wani wuri haƙƙin Allah zalla, wani wuri haƙƙin Allah da haƙƙin bayin Allah, haƙƙin Allah ya rinjaye, wani wuri haƙƙin Allah da haƙƙin bayin Allah, Allah ya ba haƙƙin bayin Allah su rinjaye. Kamar haka, shi musulunci in an kasa tushen shari'arsa sai ya kasu kashi 25. Kuma abin mamaki, wannan hayaniya da ake yi duka mu musulmin arewa kullum muna cikin shari'ar musulunci ne, kullum muna cikin shari'ar musulunci ne. Tsakaninmu da mutane kamar mutane ne kowa ya ɗauki matar da yake so ya sa a gidansa ya ce matarsa ce. Musulmi ko sun je sun ɗaura aure da dare, wani bai san jama'a musulmi sun ɗaura aure ba, kowa da matarsa. Shin kowa da matar halal yake kwana? Mai matar ta halal fa? Ta mu shari'ar musulunci ita muke kullum, kullum ita muke. Abinda ba a yi guda uku ne ko huɗu kadai a arewacin Najeriya. Kullum ita muke tun nasara bai zo Najeriya ba, kullum ita muke har yanzu nan ita muke yi. Abubuwan da nasara ya hana duk ba su wuce abubuwan guda ko guda uku ko guda huɗu wanda zan faɗi nan gaba insha Allah. Tushen musulunci gaba ɗaya abin da ake nema a karanta abubuwa ne guda 25. Abin da zuciya za ta kulle guda biyar. In ka yi imani da Allah, Allah zai ce to sai ka yi imani da mala'ikunsa, da annabawansa, da littattafansa, da ranar lahira, da kaddara, ko ta yi daɗi ko ba ta yi ba. Waɗannan duk a zuciyar musulmi suke, suna kike su aqida. Jahilci ne ka ji musulmi ya ga ai aqida ta saba.
Mu dai wasu aqida kai ba, amma mu kai aqidan mu la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Musulmi bai ga musulmi masa ai aqida ta saba, a'a, ra'ayi dai ya saba. Kai kana zagin waliyai, ba na zagin su, amma aqidan mu ɗaya ne, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ra'ayin mu ne ya saba, kana zagin waliyai, ka rena su, ni ina girmama su. Aqida ba saba ba, kai ma la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ni ma la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, amma ra'ayin mu ne ya saba. Kai ka rena waliyai kana zagin su, ni ko ina girmama su, ra'ayi ne ya saba, aqida ba. Aqida la ilaha illallah Muhammadu rasul, in ba ta zuciyar mutum ba musulmi ba ne, in ba ta bakin sa ba musulmi ba ne. Saboda haka aqidar musulmi da musulmi ba ta saba, sai dai ra'ayoyi da fahimta. Biyar kenan, saura 20. Sannan bayan wannan akwai ibada guda biyar, ita ma ita ce sallah, zakka, azumi, haji, da kuma gyaran zuciyarka da zuciyar ɗan adam wanda yake kusa da kai, shine ake kiransa jihadi, al-jihadul akbar. Biyar kenan. Ka gyara zuciyarka, ka gyara zuciyar wanda yake kusa da kai, ka shine jihadi, ko da baki, ko da wa'azi, ko da taimako, ka shigar da mutane cikin aikin kirki. Shi musulunci jihadinsa a zubar da jini sai an matsa masa ya rasa mafita. Ba a zubar da jini sai an matsa masa, an ce ba a yadda ba ya tafi ko ina ba. To in an ce ba a yadda tafi ko ina ba, to zai amfani da ƙarfinsa. Allah zai ce fala takhshawun nas wakhshawni, kar ku ji tsoron kowa, ni kadai za ku ji tsoro. To lokacin da jihadi zai juye ya zama na jini, lokacin da mutane suka ce ba su yadda musulunci ba, ba su yadda musulunci ba, to musulunci shi ko sai ce shi ba bai yadda ba. To nan ne jini yake fitowa. A matukan kowa lakum dinukum waliya dini, babu zubar da jini. Biyar kenan. Amma duk abin da ya shafi Allah ko aqidar ko ibadar, to ba wanda ya sai sa masa baki, kayansa ne shi kadai a nan. Kuma duk abin da aka ce haddi a cikin abubuwan da zan faɗa nan gaba, tun da yake na Allah ne, ba wanda zai sa masa baki in haddi ne. Kuma duk abin da aka ce akwai inda Allah yake ba da dama na ɗan adam ɗin. Yanzu dai mun faɗi guda 10 nan, ga aƙida guda biyar, ga ibada guda biyar. Ya za mu shiga mu'amala. Ma'anar mu'amala aiki tsakanin mutum da mutum, ko tsakanin mutum da mutane, ko tsakanin mutane da mutane, ko tsakanin dangi da dangi, ko tsakanin dangi da waɗansu. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bizil qurbi wal yatami wal masakini wal jari dhil qurbi wal jari junubi was sahibi jambi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum. Ko a bashi haƙƙinsa. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkaruna. To nan sai mu'amala ta shigo, ita ma guda biyar ce. Na farko mu'amalan naɗe-naɗe na amanoni. Da farko a zaɓi mutumin da fi kowa ilimi, ya fi kowa tsoron Allah, ya fi kowa cancanta, a ce kai ne shugabanmu, ya ummun nasu afdaluhum wa aqra'uhum li kitabillah. To daga nan shi kuma mutane sai su ta zaɓen wane ya fi tsoron Allah, ya fi ilimi, ya fi jarumtaka, to shine komanda, shugaban sojoji. Wani daga shi ko wani ya fi ilimi, ya fi tsoron Allah, ya fi gudun duniya, shine shugaban alƙalai. Wani ya ina da ilimi, yana da tsoron Allah, ya iya lissafi, to shine mai lissafin dukiya. Wani shine kaza, kowanne ne sai a dubi qualification nasa, a sa shi, a kafa shi a wurin da yake da shi. Wato shine amanoni. Ba a yarda ga mutumin da kake so bai iya ba, ga mutumin da baka so ya iya, ka naɗa wanda kake so, ba ka ci amana. Amanoni kenan. Saboda haka ne a ka'idan nasara ba yadda kai ko kace ni ne wani a sa ni wuri kaza ba, sai a ce kawo takardu. Ko kai dan wane ne, kawo takardu dai, dan talaka ne kai, dan mai kuɗi ne, dan menene, kawo ne takardu a ga menene, ina ka fito, ina kai karatu, su suka maka shaidan karatu, bayan karatu me da me da me kai na course na aiki, wani yabo ka samu, wani suka ka samu, har an nemo confidential na mutum. To in an gama na ina amanoni, wannan amanoni na naɗe naɗe su za su shigar da amanar magana, amanar dukiya, amanar komi da komi. Amana ta shigo kenan, ɗaya daga cikin guda biyar. Daga wannan sai maganan kuɗi, ciniki da abin da ciniki zai jawo, su haya ne, su sufuri ne, su kodago ne, duk dai abin da kuɗi zai jawo har zuwa gado. To wannan biyu kenan daga cikin amanoni. Daga maganan kuɗi ta samu, sai a shigo maganan aure. Da aure a nuna maka abin da zaka aura da abin da zaka aura ba. A faɗa maka akwai mata sun kai wajen 48 ba za ka aure su ba, waɗansu na har abada, waɗansu na ɗan lokaci. Sannan abin da aure zai jawo, yadda za a zauna da matar, da yadda za in ta aihu yadda za a yi, da in an mutu yadda za a yi, duk da abin da ana kira al-ahwalu shakhsiyya. Uku kenan. Na huɗu, idan an yi amanoni, an yi maganan dukiya, an yi maganan ahwalu shakhsiyya, to sai a komo kan sulhu. Idan jayayya ta kaure wajen naɗe naɗin nan, an yi kuskure wajen naɗi, tunda wani yana wuri bai kamata a naɗa wani ba, to sai a je wajen manya a warware magana, a ba da haƙuri, a sa wanda ya cancanta a wuri.
In an yi jayayya wajen ciniki, a bani kai, a aro na baka, a sayar mini kai, a kyauta ka bani, an yi jayayya nan ma aje wajen manya a yi sulhu. Wajen aure kar a je kotu, domin an je kotu akan abubuwa yakan yanke zumunta zuwa kotu. Saboda haka akan nemi manya wa sulhu khair, a yi sulhu akan maganan naɗe naɗen ne, maganan dukiyar ne, maganan auren ne, komai ya fara neman manya a yi sulhu tukuna. Hudu kenan. Daga nan in ya gagara sai a tafi kotu, biyar kenan. Wannan mu'amala ce tsakanin mutum da mutum ko mutum da mutane, biyar kenan. Saura 10. Akwai kafarori, su kuma kafarori mutum ne zai yi laifi amma ba za ka shi kotu ba, sai ce laifin da kai nan ka yi abu kaza ko kaza ko kaza da niyyar ibada a yafe maka laifin da kai. Misalin mutum ya ce matarsa kamar uwarsa, ana kiransa zihari. To ba za ka sake amfani da matar ba, auren ku bai mutu ba, amma sai ka azumin wata 2 ko ka ciyar da miskinai 60 ko ka yantar da bawa, ana kiransa kafara, haƙƙin Allah ne. Ha kuma kisan kai in an yafe maka akwai abin da za ka yi. Ha kuma in ka bata azumi da gangan akwai kafara. Ha kuma in kai rantsuwa ka karya akwai kafara. Ha kuma in ka je wajen haji kai wani abu za a nuna maka akwai kafara. Nan ma guda biyar sun haɗu. Daga nan sai shiga uqubat. Tun da na fito nake lissafi har inda nake nan babu wata gwamnati da ta hana, ko akwai? Akwai da wata ta hana wani abu a cikin waɗannan guda 20 ɗin nan? Babu. An hana, doka ta hana wani abu a cikin wannan? To bari shigo inda doka ta hana din. Guda biyar. Guda biyar ɗin nan akwai haddi, akwai kisasi. Ubangiji ne zai faɗi wanda yayi kaza ai masa kaza, amma kazan zai fidda jini. To inda zai fidda jini ba a yadda mutum ɗaya yayi ba, ba yadda jama'a su yi ba, ba yadda ƙungiya ta yi ba, sai dai hukuma. Don saboda ba za a zauna lafiya ba. An ce in mutum ya yi sata a wuri mai kama kaza, mutum mai kama kaza, wanda ya sata kaza kaza a wuri kaza, sata ta kai kaza, ba wai daga mutum ya yi sata za a kama hannunsa a yanke ba, a'a sai an duba shin ba mafita, sai an bincika wasu abubuwa wajen kusan 30. In an rasa to sai a kai shi gaban hukuma a karanta masa ayar da ya yi imani da ita, wasariqu wasariqatu faqtu aydiyahuma. Kai musulmi ne, Allah ya ce barawo namiji barawo ya ta mata, in an rasa musu mafita a yanke hannun, saboda haka za mu yanke hannunka in ji Allah, kai musulmi ne. Sai a yanke hannunsa a gaban hukuma a yi masa magani hannu ya warke. Abin da ya hana, in sallah ta kama ko kada sai kai, in zakka ta kama ko kada sai kai, in azumi ya kama ko kada sai kai, in juma'a ta kama duk inda sai kai. Amma an ce wasariqu wasariqatu faqdu, ku yanke aydiyahuma. Idan kun kama barawo a gidanku, ba za ka tada wanka da kaninka da babban ɗanka da ƴan uwanka ku taru ku yi jama'a, don Allah ya faɗa tunda ku jama'a ne ku yanke. Uwar gida kawo mana wuka mun kama barawo, ga jama'a sun taru, za mu yanke hannunsa. To idan aka yanke hannunsa ba hukuma ba, jama'a ce suka yanke hannunsa, sai ya ɗora hannu a kayan tafi gidansu yana kuka yana ihu lafiya, wallahi bako ne gidansu wani, na je in tambayi labarin bakon ya tashi ne ko yana nan, da ganya kai suka kama hannu suka yanke. To mutanen gidansu za su taso, sai hannun da ya fi tsada a gidan za su yanke shi, ko an yi ko an so. Saboda haka ba a yarda duk abin da zai fidda jini sai hukuma ce za ta yi. To lokacin da nasara suka ci mu, shin nasara ba shine hukuma ba? Musulmi ne? Ya yarda da shari'ar musulunci? To wa zai yi kuma? Tunda sai hukuma za ta kuma kafira ce, wa zai yi? To da kisasin da haddin duka, amma kisasi ko nasara yana yi. Akwai wata babban masarauta a nan kusa da mu nan, dan sarki yana kashe mutane, sai nasara zamanin nasara ya kama shi, za a kashe shi. Sai babansa ya gayyaci sarakuna su zo su ba nasaran haƙuri. Ya ce no, sai an kashe shi, no, sai an kashe shi. Sai suka ce Allah Allah ya lani kafiri, Allah ya lani kafiri. Sai ashe ya ji, ya ce sarki Allah ya riga ka, ya ce lanatullahi ala kafirin. To doka bata hana kisasi ba, ai sara wuya sun kakkashe mutanen ƙasa, ba a yi hukunci an kashe su ba, kisasi ne ba haddi ba ne. Saboda haka har kisasi kenan doka tana gudanarwa. Abin da ya sa haddi guda huɗu shine haddin sata, haddin zina, haddin ridda da haddin shan giya. Su ne kadai wanda shari'ar musulunci ba ta samu dama ba zamanin nasara, guda huɗu kawai cikin 25, huɗu kadai. To kai da kake cewa kar ai shari'ar musulunci, wannan guda 21 nan duk gabaki ɗaya su ne kace kar ayi, ko wannan guda huɗu ne kace kar ayi? In kace wannan duk shari'ar musulunci kar ayi, ka mai da mutane kafirai kenan. Don duk wanda yake bai son shari'ar musulunci ya zama kafiri, bai da wata madafa. Wannan guda huɗu nan su ne kadai fa wanda ba a yi: haddin zina, haddin shan giya, haddin sata, haddin ridda, su kadai ne ba a yi, su hudun nan. Amma duk abin da kai na shari'ar musulunci ba wanda ba a yi a Najeriya tarewa.
Lokacin da alƙalai suka yi mana ƙaranci a arewa, don malamai ba sa son shiga alƙali saboda gudun duniya, sai da mai girma mai martaba sarkin Kano Abdullahi Bayero da taimakonsa aka haɗu aka nemo malamai daga Sudan, aka kawo makaranta a Kano, ana ce law school, law school. Ana ake fitar da alƙalai, ana raba arewacin Najeriya gaba ɗaya. Shari'ar musulunci ake gudanarwa, amma banda wannan abubuwa guda huɗu. To shin jama'a, gwamna kafiri ya ce waɗannan guda huɗu, ya ce bai yarda da su don ba shi da addini. Gwamna musulmi in ya dawo me ya kamata ya yi? Shi ma kamar wancan ne? Sai ya mayar. Kuma gwamnan yana da ƙarfi a jiharsa, sai an yi shari'a an yanke hukuncin kisa, in gwamna bai sa hannu ba mai kashe mutum. Zan Nana ta. Sai an yanke hukuncin shari'an kisa a ƙasa. Alƙalai duk sun gama binciken su, an gama komai, aikin yan sanda na alƙali ya ƙare, za a kashe mutum. In gwamna bai sa hannu ya yarda ba a yi. Ko ana yi? Gwamna zai shiga gidan kurkuku ya ce waɗannan duka yau rana kaza ga kaza ne, saboda murna na yafe waɗannan gaba ke ɗaya. A cikin su akwai wanda yake hukuncin sa kisa ne. Ko ba da wannan ƙarfi? To yana da wannan ƙarfi, kawai yanke hannun ɓarawo sai a hana shi. Yana da wannan ƙarfin ƙarfi, amma yanke hannun ɓarawo ba shi da shi, don Allah ne kawai ya faɗa, don an raina maganar Allah. Bambancin fa tsakaninmu da sauran mutane, mu musulmi, Allah ya ce walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Daga girman Allah sai girman annabi sai girman musulmi. Wanda girman sa ya kai haka, kana tsammanin ƙaramin mutum ne? Duk wanda ya zama babban mutum, to irin abincin da yake ci jiya irin sa yau ba zai masa ba, sai shawara, sai an ba shawara. Wurin da yake kwana jiya yau ba zai kwana wurin ba, sai an ba shawara. In da talaka ne ya zama gwamna, in da talaka ne ya zama shugaban kasa, in da talaka ne ya zama mataimakin shugaban kasa, to inda yake kwana jiya yau ba zai masa ba. Abin da zai ci jiya yau ba zai ci irinsa ba. Wurin da zai je jiya lafiya yau ba zai je wurin lafiya ba. Wato dole ne sai security sun nuna masa inda zai shiga da inda zai fita. Sai sun nuna masa mutane da zai hulɗa da su da wanda ba zai hulɗa da su ba. Kuma sai ya nemo likitoci masu shawaran bashi abinci. Ko zai zauna kamar da. To mu mutane Annabi sallallahu alaihi wasallam muna da special doctor, abin da Annabi ce kar mu sha ba za mu sha ba. Abinda Annabi ce kar mu ci ba za mu ci ba. Inda Annabi ce kar mu je ba za mu je ba. Matar da Annabi ce bai yadda mu yi amfani da ita ba, security ya hana mu yi amfani da ita. To ma yi daidai da wanda ba su da special doctor, ba su da security? Ta abin da ya faru kenan, inda ake shari'ar musulunci, duk Najeriya babu inda ba harbe barawo. Ko akwai? Duk Najeriya tana ta ba inda ba harbe barayi. Ko akwai? Akwai wanda ya taɓa hanawa? To abin da ya faru fa, mu musulmi likita muke da shi, sai likita ce kaga hannun nan naka in ba yanke ba ciwon zai zarce jikinka dukkan mutu gaba ɗaya, amma in ka yadda aka yanke zaka warke kuma ciwon ba zai yaɗu ba. Wa'annan ko suna shafa mantale da har a mutu. Ba yanke hannun ba sai ta harbe fafafafafa, gobe ba su tashi a harbe fafafafa, mantale da ake shafa ba likita mai duba ya ba da shawara. Mu ko a duba likitan, likita ce a yanke hannun nan, in ba yanke ba ciwo zai haɗa jikinka mutu, shikenan an yanke ka warke. Sai nasara shi a ganin sa ya ce to ɓarawo hannunsa biyu ma ya kasa ciyar da kansa, sai ya je ya yi sata tukuna. To yanzu an yanke hannu ai an daɗa lalata shi. To an ƙara miskinai, me zai hana a sa shi gidan horo ya yi watanni ko ya yi shekara ko ya yi shekaru, a koya masa sana'a, in ya dawo zai iya riƙe kansa. Muka ce eh haka ne mun ji. Sai a kai shi gidan kurkuku, sai ya tadda barayi su koya masa satan da bai taɓa iyawa ba. Ya zama makarantar koyon sata da dabarun sata, yana ɗaukin watanni su ƙare ya fito ya jarraba abubuwan da manyan barayi su koya masa. Wannan magani ya yi amfani? To bari ka ji irin namu. A rasa yadda za a yi sai yanke hannu, sai aka yanke hannu aka sa magani hannu ya warke. Shi kenan hannu ya warke, duk mutumin da ya gama shi me zai fara nema? Salamu alaikum ko? Akwai hannu? Da me zai ga da mutane? Ba hannu ko? To sai in an zo neman kyasa sai ce me za ka yi da yar barayi? In ɗansa ya je neman aure me za ka yi, ya za ka yi ƴarka ka ba ƴaƴan barayi? Ƴaƴan da suke aure wani gida, in an yi sata gida to gida da ƴaƴan barayi, in an yi sata sai an tambaya? Duk gidan da dangin sai an yi sata kowa ya huta. A gida da dangin barayi, mu dai alhamdulillah gidanmu ba mai hannu ba mai hannu ɗaya. To wannan tashin hankali ya ishi wannan mutum da mutane su zo su taru da dare. Baba, ko ko yaya, ko ko kanin mu, ko ko menene mu, da Allah ka rufa mana asiri, yanzu dai ka tona mana asiri, ka bata dangin mu, ka bata sunan mu, ka kaura za mu sai gida a gari kaza, ba a ganka ba balle a zage mu. Sai ya tashi ya koma wancan gari, da ya assalamu alaikum garin, me za su fara nema wajen sa? Hannun dama za a gaisa ba, bako ya zo. In ya fito da shi a yanke ba, barawo ya zo. To wannan ya fi yanke sata akan kurkuku makarantar sata. Saboda haka musuluncin mu, tun da dai addini an ba da yancin addini, to addinin mu na musulunci shi ma addini a ba mu yancin addinin mu, kar a sa mana baki. Yadda ba sa kowa baki, mai tsafi yana yin abin sa ba a sa masa ba, mai coci yana yin coci ba a sa masa ba, mu ma kar a sa mana. Muna da yancin addini, shari'ar mu wani abu ne daga cikin addinin ba za mu araba, sai dai larura.
To in larura ta sa mutum ya yi sallah a zaune ba lafiya, in ya warke yana gudu yana ɗaukan kama sai ya koma sallah a zaune. Larura ta sa mutum ya ci alade, ya ci mushe, ya samu dukiya ya zama miliyoniya ma sai ya koma cin alade don ya saba cin naman alade. To saboda haka larura ta gushe, an ce mu tashi mu farka mu nemi haƙƙin mu, kuma haƙƙin mu ne, ba za a hana mana ba, ba za mu cuci kowa kuma da shi ba, za mu zauna lafiya da wanda ba musulmi ba, ba abin da zai cuce su sai ma daɗi za su ji, don ba wanda yake so a saci matarsa a je a yanka ta, ko a saci ɗansa a je a yanka shi, ko a saci kayansa, ko ana shigo gidansa a ce kuɗi kuɗi, duk ba sa son haka. To in shari'ar musulunci ta zauna wannan duk an rabu da shi. Tun da aka soma ambaton shari'ar musulunci a Zamfara har yanzu kun ji an taɓa yi fashi da makami a wurin? Har yanzu nan? A Allah da aka ambaci sunansa shine zai jefa tsoro a zuciyar miyagun mutane. Sanulqi fi qulubil ladina kafaru ruba. Kaga nan ana harbe su an ba su fasa ba. Nan ko an ce wai za a yanke hannu ne kawai sun fasa. Saboda girman Allah da shari'arsa. Allah ya saka irin Bakura da alheri, Allah ya taimake shi, Allah ya kiyaye shi. Gwamnoni da suke yunkurin za su ba mu haƙƙin mu, muna nan muna jira su ma su tashi ba mu haƙƙin mu. Allah ya saka mu da alheri, Allah ya karfafe su.
Saudiya na shekara 2 bai dawo ba, kuma bai ban mata abincin da za ta ci ko da na wata 2 ba. Idan ta kai karan shi aka kashe auren ta idda, yana da dama ta sake wani aure?
Ai idan mace mijinta ya yi tafiya bai bar mata abinci ba, bai bar mata wanda zai ciyar da ita ba, ta yi bashi, ta yi bashi har ta rasa bashin, sai ta je wajen alkali ta gaya masa, alkali ya bata wasu ƴan watanni a neme shi ba a same shi ba, sai ya kashe mata aure, ya bata takarda. Idan bata gama idda miji ya dawo, shi kenan aure bai mutu ba. In ko miji ya dawo ta ɗaura aure amma bata tare ba, aure ya mutu na wanda aka ɗaura masa aure. Amma in ta tare, auren mijin ya makara.
Daga Madu Salihu Bakaina, Shira Local Government, Borno area, Borno State. Bayan gaisuwa, ina son malam ya mini ƙarin bayani. Mutum ne ya saki matarsa saki uku, sannan sai ya yi shawara da abokinsa, ya ce wai ɗan uwan matan ya aure ta, ya sake ta, ya aure ta, wai kuma gashi an yi haka din, yaya lamarin auren su yake?
Ai ana kiran wannan mai auren taure case, wato baya halattawa. Baya halattawa. Idan sun yi shawara shi da matar ne ma za ki je ki, ba ma ya ayyana ba, ko ki je ki auri wani ka kashe aure ki dawo ma ba kyau, balle ma ki je ki auri wani ki fito, ba kyau, zai halatta ba.
Aka kuma ce ni dan boko ne, a cikin karance karance na sai na ga inda aka rubuta cewa turaren da muke shafa wannan akwai wani abu da ake haɗawa da shi, ana ce Ina zol, ina zol da kuma ko alcohol.
Alcohol. To mu je dai.
Shin ya shafa shi yake a cikin
Shi turare kam shansa ake yi ne ko shafa shi ake yi? Ko? To wace a shafa aji alcohol din? Ba da dawa ake yin burkutu ba? Ba da dabino ake yin giya ba? Ba da inabi? To kuma sai a haramta inabi da dabino don saboda ana yin giya da su? Ba komi, shi ba najasa ba ne. Har giya din ma a wurin alu zahiri ba najasa bace. Haramun ce amma ba najasa ba ne a wurin alu zahiri. Amma mazhabi guda huɗu duk sun ce najasa ne, in ya taɓa rigarka sai ka wanke. Amma wurin Dawud ibn Ali ba za ka wanke rigarka ba don ya taɓa giya.
Akwai Amma lokaci ya ƙure, alhamdulillah, sai tambaya malaman gwaron sai gobe na karanta masa.
Shi a wurinsa. To alhamdulillah, Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya ji kan malamanmu da malaman malamanmu, Allah ya saka wa shehunan mu da alheri. Allah ya masa albarka, Allah ya raya, Allah ya masa albarka, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kiyaye mana, Allah ya kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Duk musulmin duniya Allah ya kiyaye su, Allah ya karɓi addu'o'in mu da addu'o'in da suke neman addu'a wurin mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu, Allah ya ɗauka musulunci, Allah ya kare kafirci, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kan musulmi maza da mata, rayayyu da matattu. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.